Tofa, za a rantsar da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano bisa umarnin kotu da kuma shugaban INEC. Ta tabbata Abba Kabir Yusuf ya fashe da kukan baƙin ciki. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin kanin labaran. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu dai, babbar kotu da ke Abuja ta fitar da wata sanarwa wacce kuwa ta yi matuƙar baƙantawa magoya jam'iyyar NNPP rai, inda har ta kai daidai da ta sa gwamna mai murabus, wato Abdullahi Umar Ganduje, kuka. Kotun ta ce Nasiru Yusuf Gawuna zai zama gwamna nan da sati ɗaya. Abba Gida Gida ana so ya ɗebe ina shi ina shi ya bar gidan gwamnatin jihar Kano. Domin kuwa idan satin ya cika bai ɗebe kayan shi ba, lallai sai an masa korar kare a jihar Kano. Abba Gida Gida ya fashe da kukan baƙin ciki da jin wannan abu da kotu ta zayyana. Masu sauraron mu, Gawuna dai ya zama gwamna a jihar Kano. Kun ji kaɗan daga cikin abin da yake faruwa, haka kuma kun ji hukuncin da kotu ta yanke ta Abuja. Tabbas Nasiru Yusuf Gawuna shine zai karɓi mulki a jihar Kano. Mu ma kuma ta daga ɓangaren mu za mu iya cewa Allah ya sa ya mana aikin alkhairi a jihar Kano. Allah ya sa ya gyara mana jihar Kano. Duka-duka za mu kawo ƙarshen shirin a nan wajen. Ku yi mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani TV 24 New, tashar al'umma. Yawwa, yawwa, yawwa.